Ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi komai wahala a zamanin yanzu shine mutum ya ce zai kashe shugaban ƙasar Rasha ko kuma ya ce zai tsige shi daga kan mulki. Domin wannan mutumin ya san me ake nufi da tsaro. Abu na farko shine akwai sojoji kimanin 50,000 da ke gadin shugaban ƙasar Rasha ko convoy zai yi. Sannan na biyu, duk rigar da ga President Putin ya saka fa bullet proof ce. Kowace riga ce zaka san bullet proof ce. Sannan na uku, gonar lemar da ake ɗagawa Putin a nan sama, to ita ma bullet proof ce. An kera ta ne ta yadda duk abin da aka harba mata fa ba zai shiga cikin ta ba. Ma'ana daga an sai za a harbo su fa, za su kwantar da ita a harbe ta. Na gaba, ko jakar da ake ɗagawa a gefen President Putin fa, kamar da kuke gani an ce bullet proof ce. Kan gani za a baje ta ne nan fa, daga an harba mutum ya amfani da ita wajen karewa, ko bullet ba zai shige ta ba kamar yadda kuke gani. Sai kuma tambaya akan irin motocin da suke yi masa convoy da kuma irin motocin da yake hawa. Amsa ta farko, motar da yake hawa bullet proof ce. Sannan waɗannan sojojin da kuke gani suna zagaye shi fa ba ƙaramin tsaro suke ba shi ba. Domin ko da an turo an harbo musu makamin nukiliya ta sama, za su yi amfani da na'ura su canja wannan makamin direction. Sannan idan ka harba motar ma bullet, ka yi aikin banza. Domin gilas ɗinta da komai da aka yi ta bullet proof ne, ba zai taɓa shiga inda yake ba. Sannan Putin ko wani waje zai je da nisa baya tafiya shi kaɗai, sai ya ajiye katuwar motar soji a gaban shi kamar yadda kuke gani. Ta yadda ko da wani ya toshe masa hanya fa, zai amfani da wannan katuwar motar ta gaba ya ɓargaje hanyar da aka toshe masa ya wuce. Kamar yadda na gaya muku, idan ma makamin nukiliya ka harbo ba, za su yi amfani da na'urar su inda su canja wannan makamin nukiliya din direction ya je harbo wani wajen. Kana ja ku da nisa, ɗaya daga cikin abubuwan da ya taso wannan labarin fa shine ɗazu da aka kashe wani babban janar a cikin sojin Russia wanda ake zargin da cewa ya saba shugaban ƙasar Rasha, wato Putin. Kamar da na gaya muku, saba masa ko kuma saba ka'idar shi fa mutuwa. Amma dai ba ku manta shi ma da Prigozhin ba, shugaban sojin Wagner wanda ya tasa sojinsa suka nufi hanyar Moscow da nufin za a tsige Putin. Kuma idan ba ku manta ba, ni bacin haka ya hatsarin jirgin ƙasa ya kama kanshi. Kuma Prigozhin babban aminin Putin. Shi yasa mutane suke ganin cewa babban abin da ya fi komai wahala shine ka ce za ka kashe shugaban ƙasar Rasha ko kuma ka ce za ka tsige. Amma fa sai dai kashi duk wannan guje-gujen da yake fa, mutuwa a cikin sakwannin ɗaya ce gaba da shi duk a inda yake. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Ce sannan waɗannan sojojin da kuke gani suna zagaye shi fa ba ƙaramin tsaro suke ba shi ba. Domin ko da an turo an harbo musu makamin nukiliya ta sama, za su yi amfani da na'ura su canja wannan makamin direction. Sannan idan ka harba motar ma bullet, ka yi aikin banza. Domin gilas ɗinta da komai da aka yi ta bullet proof ne, ba zai taɓa shiga inda yake ba. Sannan Putin ko wani waje zai je da nisa baya tafiya shi kaɗai, sai ya ajiye katuwar motar soji a gaban shi kamar yadda kuke gani. Ta yadda ko da wani ya toshe masa hanya fa, zai amfani da wannan katuwar motar ta gaba ya ɓargaje hanyar da aka toshe masa ya wuce. Kamar yadda na gaya muku, idan ma makamin nukiliya ka harbo ba, za su yi amfani da na'urar su inda su canja wannan makamin nukiliya din direction ya je harbo wani wajen.